صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Alhamdulillah, muna godiya wa Allah da Allah ya kawo mu 4 ga watan Ramadan 1446, wanda yake daidai da 4 ga watan 3, 2025, a wannan makaranta mai albarka, makarantar Sumayya, wadda ke ƙarƙashin cibiyar Rasul Azam, wadda ke Kano. Muna a cikin karatu na malam yake mana a wannan makaranta. Malam yana Suratul Ahqaf, aya ta 21. Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da malam zai karantar da mu. Wa nastaqbilu bis salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل. Yau ka ce wani yau ma ɗaya za mu ɗauka. Mura ɗin ta yi sauƙi amma bai warke ba dai. Mai minti 30 shi. Yawwa, Walid, yau ma ɗaya za mu. Amma dai na ɗan ji sauƙi.
To, Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Yayi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم أعطني بصيرة في دينك وفقها في حكمك وكفلين من رحمتك وورعا يحجزني عن معاصيك. السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya ƙara kawo mu a majalisin tafsiri da adadi ɗin yau ya kai na huɗu kenan azumi insha Allah. A wannan makaranta mai albarka, muna fata za mu ɗora insha Allah. Mun kawo inda Allah ta'ala ke cewa: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. واذكر أخا عاد، ka tuna da Nabi Hud ɗan uwan Adawa, إذ أنذر قومه, yayin da yake gargaɗi wa jama'arsa, mutanensa, بالأحقاف, a wuri wanda yake da dalan ƙasa haka, tari-tari na ƙasa. وقد خلت النذر, masu gargaɗi sun gabata, من بين يديه ومن خلفه, gaba ga wannan Shi Hud ɗin da kuma ta bayansa. Allah ta'budu illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah ta'ala. Inni akhafu alaikum, ina tsoratan muku, azaba yawmin azim, azabar rana wanda yake mai girma, wato gobe kiyama. Me suka ce masa? Kalu, suka ce masa, aji ita ne ta kana, wai kai Hudu ka zo ne don ka karkatar da mu, don ka karyata gumakanmu, ta fikana an alihatina, daga gumakanmu, fa'atina bima ta'iduna, ka ce za a yi mana azaba, to ka zo da wannan abin da ka yi mana alkawari din, in kunta minas sadiqin, idan har da gaske kake. Qala, ya amsa musu, innamal ilmu indallah, ilimin azaba da kuke jira yana wurin Allah ta'ala. Wa uballighukum ma ursiltu bi, ni dai tabligi na zo yi, abin da Allah ta'ala ya aiko ni da shi zan isar muku. Walakinni arakum qauman tajhalun, amma kuma ina ganin ku lallai jahilai ne, kun shiga cikin jahilci. Falamma ra'awhu aridan, to yayin da azaba din ta zo, ya suka gan shi a shakalin girgije, hadiri, a mustaqbila awdiyatihim, ya nufo kwari-kwari da gonakinsu. Kalu, suke ce, haza aridun mumtiruna, ga nan hadiri ya zo, ga girgije ya zo, zai zubo mana ruwa. Bal huwa masta'jaltum bi, ba sani ba, Allah ya ce wannan shine abin da kuka gaggauta, kuke neman Hudu ya kawo shi da gaggawa. Rihun fiha azabun alim, iska ce wanda a ciki akwai azaba mai raɗaɗi. Mai take? Tudammiru kulla shay, tana rusa dukkan abin da ta tarar, tana halakar da komai da ke gaba gare ta, bi amri rabbiha, da umarni daga ubangijin halitta. Fa asbahu la yura, sai aka wayi gari ba a ganin komai illa masakinuhum, face gidajensu, amma ma'abuta gidaje duka an halakar da su, dabbobi ma ba su tsira ba. Kadhalika najzil qaumal mujrimin, Allah ta'ala ce da haka muke sakayya wa wane mutane mujrimai masu laifi. To wannan ayoyin sun zo ne su yi gargaɗi wa kafiran Makka, su ga cewa dai wayanda suka gabace su da suka ƙi magana annabawa ba su tsira ba. To su ma ba abin nan 'yan gatan Allah ba ne, wanda yake suka saba wa annabin Allah sai a ƙyale su. A'a, shigen yadda ya faru da na baya, to su ma haka. To sai ya ɗauko misalin Nabi Hud, Annabi Hudu wanda aka aike shi zuwa ga wayannan mutane ɗin, sai ya kira shi da akha. Wato su annabawa suna da ukhuwa a tare da su, wanda duk muballigi, duk mai wa'azi ana so ya zamanto yana da wannan sifa ta ukhuwa ɗin. Akh, wato ya ga mutane kamar 'yan uwansa ne. Da ya kake da 'yan uwanka, ƙannenka ko yayyunka a gida, wace irin mu'amala kake da su, wani irin zama kuke da su? To su annabawa wajen wa'azi masu tausayi ne sosai, masu neman tseratar da wanda suke masa wa'azi ne. Don haka Allah ta'ala kira shi da akh. Shi haka ya kalli su jama'a ɗin ya ce ‘yan uwansa ne. To kai ɗan uwa da ka ga wayannan jama'an za su tafi ga halaka, ai ba za ka ƙyale su. Ai kana so duka mu tsira tare. Inda Bahaushe ke ce mu gudu tare, mu tsira tare, ai kana son haka. To shi ma Nabi Hud haka ya so. Ahkaf sun fassara shi da rairayi ko kuma abin nan ƙasa dala-dala, wato tudu-tudu, haka yanayin gurin nasa yake.
Mufassirin namu ya fi fifita suna kusa da Yemen ne, su wayannan mutane na Nabi Hud. To sai Allah ta'ala ke cewa masu gargaɗi sun gabaci Annabi Hud, ba shi kaɗai ba ne, wasu sun zo, wasu kusa da shi, shine aka kusa da min bayni yadai, wasu kuma nesa da shi, shine min khalfi, dukkaninsu dai sun gabace shi. To menene saƙon annaba? Allah ta'budu illallah. Ibada ba wanda ya cancanci ibada sai Ubangijin bayi. Kada ka yadda wani ya zama da kai bawa gare shi, alhali ba shi ya yi ka ba, ba shi ya halicce ka ba, ba shi ya samar da kai ba, shi ma akwai Ubangijinsa. Musulunci ya zo daidaita mu duka gaba ga Ubangijin halitta. Babu fifiko ta wannan fuska ɗin, har wani ya zamanto fir'aunan zamani, har wani ya zamanto namarudun zamani, har wani ya riƙa jin cewa bayin Allah dole su zama bayinsa. A'a, ba bayinka ba ne. So saƙo da annaba dukkaninsu suke faɗi shine Allah ta'budu illa Allah. Lokacin da aka yi magana ciki da sauran zumani su mene aka haɗa aka yi wannan halitta ɗin, kai mai ka iya yi? A aka zo ga busan rai, mai ka iya dangane da wannan bayi da Allah ta'ala ya yi su? A yanzu ma idan wata jarabawa ta tumfaro su, me za ka iya yi kai da kake so ka bautar da su? So ko har da nasa abin nan hudud ɗin, iyakokin Allah ta'ala shi ne Ubangijin bayi. Kai kuma wanda ka zamanta an ɗan baka mukami da sauransu, to kai ka riƙe mukaminka a matsayin mene? Shugaba, jagora, amma kar ka bautar da bayan Allah. Lokacin da aka naɗa Raja'i president na jamhuriya bayan an samu nasara, sai wanda ke ɗan lura da ofishin, wanda ke ɗan shara ne, ya kawo shayi ne, sai ya zo masa da kyauta ko apple da wani abu dai haka mai kyau, ya wanke kawo Mr. President. Raja'i ya ce masa, ba na buƙata, ai da haka sha ya fara. Wato shigo-shigo ba zurfi, da kaɗan-kaɗan ka yadda ana saba shari'a domin ka, ko ana daɗaɗa maka ta yadda sauran ba a yi musu, ko ana saba maka ka'idoji na ofis, to da kaɗan-kaɗan ake har gobe ka riƙa jin kai ma ana rabbukum la'ala, ka riƙa jin wa'annan masu hidima ɗin tankar bayi suke a gare ka, alhali ba haka ba ne. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. Nabi da yake ce musu akwai fa azaba idan kuka ci gaba da shirka, idan kuka ci gaba da barin karantarwar shari'a, kuka ci gaba da bautan gumaka, to wannan hanya ba za ta bulle ba, ba za ku samu nasara ba a rayuwa. Azaba ce mai raɗaɗi a rana wanda yake mai girma, a gobe kiyama, wanda ya taro kowa da kowa. Sai suke ce masa, a ji ita na ne ta fikana an alihatina, wa abin da ka zama mana da shi kenan don ka sa mu karyata wannan gumakan nan, domin ka sa mu raina su, domin ka karkatar da mu daga wannan gumaka ɗin. Fatina bima ta'idun. Mantikin su kafirai ya sha bamban da mantikin mai hankali. Mai hankali zai ce bari mu duba, Hudu mai ke gare ka, kawo dalilanka. Shi mai hankali haka zai. Amma su kafirai yawanci za ga ba su da wannan hankalin da za su ɗan bi cewa wani dalili ma ke zo da shi, wani dalili annabi ya zo da shi, Ballantana mu aiki da shi. Haka lamarin yake idan an samu saɓanin mazahib, mazhabobi, a aka ce ga na 'ya'yan gidan manzo, to kakka juya kana karyata, kana izgili, kana kumfan baki. Ƙoƙari za ka yi ka duba cewa wani dalili suke da shi, sun zo da dalili ko wai mai zai sa sauran mazahib ɗin suna da haƙƙi su yi mazhaba, amma 'ya'yan gidan manzo su ba za su zama suna da haƙƙi ba? Barewa har za ta yi gudu amma ɗanta kuma ya gaza, ba zai rarrabe ba. Masabar ma'aiki. So shigen haka duk yanda annabi ya zo, ka duba, ka nitsa, ka duba karatun sosai, wai shin da wani dalili ya zo? To sunan sai suka karyata shi, wai ya zo ne ya sa su raina gumaka. To ba za su yadda fatina bi mata iduna, ba ta aka ya kawo dalili ba, a ya zo da abin da ya alkawarta na azaba, in kunta minas sadiqin, inda har da gaske kake. Annabin Allah suna fuskantar dukkanin abin nan wulakanci, dukkanin karyatawa, dukkanin rashin mutunci a wurin makiya Allah, a wurin kafirai. Har ma za ka ji an kira wani majnun, wani kira shi sahir. Mai tabligh za ka iya fuskantar turjiya daga mutane, za ka iya fuskantar zagi, ka fuskanci kaskanci, wulakanci. To amma kuma Allah ta'ala na tare da kai idan haka yi wannan haƙuri ɗin, kamar da za mu zo mu gani wasu ayoyi ɗin. Wal aqibatu littaqwa, a ƙarshe kai ne kake da nasara. Shikenan suka ce ya kawo abin da ya alkawarta. Kana innamal ilmu indallah. Azaba ba ni ba ne a matsayin na annabi, ba shi zai kawo azaba, ubangijin annabi shine in ya dubi lokaci da ya dace sai kawo. Ba faɗin ku ba ne ku makiya, ku da kuka karyata annabi, ko za ku yi shifta, ko za ku faɗi abin da kuke so, dole annabi ya biya muku. A ba haka ba, Allah ta'ala yana auna ya gani wannan mu'jiza da kuka nema, wannan azaba da kuka nema, in ta zo ai ta share ku kenan. Shi kuma na so kuna nan da ranku har ku shiryu, har ku zamanto kun fahimci tauhidi, amma ku ce kuke a zuwa halaka ku. Dan halaka ku, waye kuma zai bauta, waye kuma zai biya annabi? Da sai suke cewa ya zo musu da azaba, sai ya ce zuwan azaba na hannun Allah, ilimin su na hannun Allah ta wa uballighukum ma ursiltu bi, amma ni wanda ke hannuna shine tabligh, in isar muku abinda Allah ta'ala aiko ni da shi, in yi wa'azi, in ce muku akwai lahira, in ce muku akwai Allah ta'ala shi ɗaya ne, tauhidi, in ce muku ku daina zamba cikin aminci, ku daina kisa, ku daina saɓon Allah. Wannan kan yana hannuna mai wa'azi. Walakin ni arakum qauman tajhalu, sai dai in gaya muku gaskiya, ku dai kuna jahiltan tauhidi. Wato wani babban naƙasu tare da kafiri shine jahilci. Ba kaga Japan da nisan su na ilimi da technology da ci gabansu, amma na bautan gunki. Ba kaga India da ci gabansu da iktisadi da sauransu, amma na bautan saniya. Ba kaga a wurare daban-daban kaga mutum ya ɗauki wani abu shine abun bautarsa. Su a Jaziratul Arab ɗin su ɗau dabino shine abun bauta. Irin wannan abubuwa ɗin in ba jahilci ba, mai zai haifar da shi? Ka duba sama ɗin nan, ka duba ƙasa, ka duba wata, rana, taurari, ba ka tunanin mahalicinsu babba ne sosai, mai kudura ne, mai iko? Gunki kuma mai gunki ya iya yi maka? Akwai communication tsakaninka da shi? Allah ko ya aiko maka annabawa.
Ya aiko maka jakadu, ya aiko maka wannan manzanni ɗin, za ku yi magana da su. Sannan a ayoyinsa ga sunan a bayyane, za ka iya ganin abin da yake faɗi. Amma gunki shi ba zai iya wannan abubuwan ba. Don haka ya jefa nasabta musu jahilci. Eh, bayan da za a haɗa tauhidi da shirka. Arakum qauman tajhalun falamma ra'ahu arida. To baga azaban da kuka nema, sai ya zama musu ta sifar hadiri, girgije, ruwa ne za a yi musu. Allah ta'ala saboda ya nuna mana kudurarsa da ikonsa, wayannan hanyoyin na ni'ima da yanzu aka bar maka kake jin daɗi, in ya ga dama sai ya juya su ga maƙiyin Allah, sai su zamanto nikima, su zamanto ukuba, ba zai ji daɗin su ba. Wayannan yanzu ta hanyar ruwa aka zo musu. Fir'auna ma ta hanyar ruwa. Ba dai ga ruwan ba, muna sha, muna amfani da shi, mu yi noma a gonakinmu. Taman Allah ya ba da umarni wa wannan ɗin da yanzu kake fa'idantuwa da shi, tashi ɗaya sai juya. Ba iska ce ta halaka wasu ba, wannan oxygen ɗin da sauransu da kake shaƙa ka amfani da shi, Allah ta'ala ya ga dama to sai ta yi ƙarfi ya zamanto a ta zama azaba ko ba. Wannan ƙasar da muke takawa muke jin daɗi an mana shimfiɗa, ita ce ta haɗe irin su Ƙaruna. Umarni ne kawai Allah zai bayar, shi kenan. To shi kenan sai ya zo musu a sifa na ruwa, girgije. Azaba ce Allah ya kunshe, amma su da yake kafirci ɗin ya kai ga makura, sai suke tunanin ai da saɓon nasu da suka yi, to yanzu za su samu ruwa. Falamma ra'ahu arida, yayin da suka ga wannan girgije ɗin, hadari ɗin ya taho, mustaqbila awdiyatihim, ya fuskanci kwari da gonakinsu da wuraren nomansu. Kalu hadha aridun mumtiruna, suka ce tare ga hadiri nan, ga girgije mai zubo ruwa wanda zai ba mu ruwa. To sai ake ce musu a'a, ba wannan girgije ba na ruwa ba ne, bal huwa mastajaltum bi, shine abin da kuka ce Hudu in kuntum min sadiqin ka zo da shi. Azaba ta Allah ga mushrikai. Rihun fiha azabun alim, iska ce, a cikin iska ɗin akwai azaba mai raɗaɗi. Menene aikinta? Tudammiru kulla shay, ba abin da take bari. Kul ɗin nan gaba ɗaya, duk abin da iskar ta tarar tana rusa shi, tana halaka shi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, umarni ne daga ubangijin halitta. Kana ganin lokacin sojoji za su shiga wuri a ce to ku yi kaza, kar ku yi kaza. To wannan runduna ta Allah iska an ba ta umarni, tudammiru kulla shay, za ta rusa komai, za ta halaka dukkanin wa'annan rayayyu da ke gurin. Fa asbahu la yura illa masakinuhum, sai aka waye gari ba abin da ya saura. Duk wannan mushrikan da suke ce ba adna mata iduna, suke izgile annabi, babu su kuma sun zama tarihi, an kawar da su. Kazalika najzil qaumal mujrimin. Manzo ka gaya mutan Makka, ba kaɗai Adawa ba ne, ba kaɗai mutanen Annabi Hudu ba ne ake halakar da su, a'a, su ma suka yi gigiwa, suka yi taurin kai, to irin yadda aka yi wa Adawa zai iya shafa su. Su Abu Jahil, su wane su wane, wayannan manya-manyan kafirai ɗin, ka gaya musu Allah ta'ala in ya ga dama zai iya musu irin abin da ya yi wa Adawa. So wannan ɗaya kenan daga cikin hanyoyin da Allah ta'ala yake so ya wa'azi wa mutan Makka. Ga wani kuma, walaqad makkannahum fima in makkannakum fi Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida fama aghna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay idh kanu yajhaduna bi ayati llah wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un. A gaba yake cewa laqad ahlakna man hawlakum min alqura wa sarrafna al-ayat la'allahum yarji'un. Walaqad makkannahum, ya ce su Adawa mun ba su iko, mun ba su rayuwa, mun ba su damammaki fi ma in makkannakum fi, wanda ku kafiran Makka ba ku samu irin wannan damammaki ba. Irin ci gaba da aka ba su suke rarike duwatsu da su, ku ba ku samu ba. Ta amma tare da haka bai tsayatar da su ba. Fi ma in makkannakum fi, mun ba su damammakin da ku ba mu ba ku ba. Waja'alna lahum sam'a, muka sanya musu ji, absara, muka sanya musu idanuwa, wa af'ida, muka sanya musu kiraza da kwakwale da zukata, wanda za su fahimci cewa Annabi Hud ɗin nan daga Allah yake, kamar yadda kuma yanzu mun sanya muku. Da masu fama agna anhum sam'uhum, kunnuwa ɗin ba zamanto da za su ji gaskiya ba, wala absaruhum, idanuwa ɗin ba zamanto wanda za su kalli abin da yake na gaskiya na shirya ba, wala afidatuhum, zukatan su ba zamanto wanda za su yi musu amfani ba, min shay, babu wani abu da suka amfanar musu ta fuskar tauhidi da bin Allah, sai dai fuskar shirka da saɓa wa Ubangiji da yin izgili wa annabin Allah. Iz kanu yajhaduna bi ayatillah, sai ga su suna musu, suna musanta ayoyin Allah. Wa haka bihim ma kanu bi yastahzi'un, sai abin da suke yi wa izgili ya riske su, ya isa gare su, nazala bihim, ya sauka gare su, abin da suka zamanta suna izgili din, sai ga shi ya zo. Walaqad ahlakna ma haulakum, Allah ta'ala ce ka gaya musu ya manzo, mun halakar da wanda suke kewaye da ku, wato garuruwa da suke maƙotaka da ku, wanda suka yi kafirci suka saba Allah, su ma an musu azaba. Min alqura, na daga garuruwa alkaryu, wa sarrafna al-ayat, muka jujjuya ayoyi, la'allahum yarji'un, ko za su dawo daga rakiyar shirka, ko za su dawo daga bin shaiɗan, ko za su dawo daga bin son zuciya. Sai ya zamanto da ba su dawo ba, halaka ce. Ahlaknahum, ahlakna ma haulakum. To kuma mushrikan Makka ku sani, ba abu ne mawuyaci ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga dama ya kawo muku azaba cikin yadda ya halaka wa'incan na baya ɗin. La'allahum yarji'un, mai wa'azi yana son a dawo, yana son a dawo daga rakiyar Iblis, yana son a dawo daga rakiyar shirka. So da wannan zai ƙunshi a zuciyarsa, yana ƙoƙarin kira zuwa ga wanda yake musu wa'azi, ko za su ji su bar hanyar ɓata su dawo ga hanyar shirya. Falaula nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha bal dallu anhum wa dhalika ifkuhum wa ma kanu yaftarun. Yace yayin da azabar ta zo, tunda ahlakna, yayin da azabar ta zo, yayin da halaka ta zo, laula nasarahum alladhina ittakhadhu, me hana gumakan su taimake su? Don me kake riƙan Ubangiji? Saboda zai baka kariya, zai isar da kai inda ba wanda ya isa isar da kai. Idan kuma fargaba ta zo, zai kawo maka. Ba gani a sallah kana samun nutsuwa? Ba ka gani idan riwaya ce ka ji, za ka ji ta saje da kai, Ka natsu da ita. To shi Allah Ta'ala zai iya ba mu wannan duka, amma gunki me zai iya baka? Ubangiji ko abin bauta da ba zai iya tsare maka komai ba, ba zai iya hana maka komai ba, zai iya isar maka da komai. To don me za ka bi shi? Don me za ka karya masa wuya? Don me za ka zamanto kana masa ruku'i? To shine a nan yake ce su lura, laula nasarahum alladhina ittakhadhu min dunillahi qurbanan aliha. Me ya hana wa'incan da kuke jin su ne har kuke saɓawa manzon tsira, har kuke saɓa Nabi Hud? Me yasa ba su taimaka musu ba lokacin da azaba ta zo? Kai Fir'auna, da wa kake ji lokacin da aka zo za a nitsar da kai a ruwa? Ina wanda kake ji da shi? Kai dai ga kana ruwa ya gama da kai. Su haka lamari yake. Mumini, ka buɗe idanuwanka sosai ka kalli abubuwa. Duk wayannan masu ɓaɓatu, masu cika baki, idan lamarin Allah Ta'ala ya zo ba abin da za su. Don haka ka nitsu wajen biyayya Ubangiji, ka nitsu wajen bin karantarwar shari'a, ka kwantar da hankalin, ka bar masu ɓaɓatu su yi ta yi, ba abin da za su yi maka idan fargaba ta zo. Allah Ta'ala ya ce me yasa gumakan ba su taimaka musu ba? Gumakan da suka zamanta ittakhidhu min dunillahi qurbanan aliha, suka riƙe su domin su kusace su, su zamanta ababen bautansu. Bal dallu anhum, sun ɓace yayin da azaba ta zo, ba su gan su ba, in sun laluba su ga babu. Wa dhalika ifkuhum, wannan shine ƙaryarsu, wa ma kanu yaftarun, so kasance kuma suke kirkira. Saboda son rai, son zuciya, sai mutum ya ƙi bin addinin Musulunci. Son rai, son zuciya, sai ya ƙi yin azumi. Son rai, son zuciya, sai ya zamanta yana sama da faɗi. Dukiyar da aka tanadar wa al'umma, sai ga mutum ɗaya zai iya kwasar dukiya ya yi nesa da dukiya. Menene? Saboda kana gani kamar wannan dabarar taka za ta fitar da kai, kamar irin wannan almundahana din za ta fitar da kai. Sai ya ce wannan shine ifkuhum, ƙarya. Wanda ba mumini ba ya jefa kansa cikin ƙarya, ya ƙirƙiran ma kansa uzurruka iri-iri, ya ƙirƙiran ma kansa dalilai iri-iri wanda ba za su amfane shi ba. Allah Ta'ala ya gafarta mana, Allah Ta'ala ya sa mu amfana da wannan karatuttuka na Alkur'ani. Allah Ta'ala ya karɓi azumin mu, ya karɓi ibadar mu. Allah Ta'ala ya gyara ƙasar mu, ya gyara jihar mu, ya gyara garin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Insha Allah sai tambayoyi, wanda yake da wani tambaya. A wasu tambayoyi ne aka rubuto, amma ina ganin kamar tambayoyin ba zai yiwu a karanta su duka gaba ɗaya ba, illa dai za a karanta wasu daga ciki. A tambayoyin na farko shine, malam, me bambanci tsakanin duban taurarin da ake na mace da na namiji kafin aure, wanda wasu malamai suke dubawa mutum?
Ba wajibi ba ne. Ba abin nan ko? Yawwa.
Babu shi a tsarin shari'a, ba wajibi ba ne. Abin da yake muhimmi, a ɗan duba tarihin juna, tarihin wannan gida ɗin, tarihin yaro ko yarinya, sannan kuma an ɗan yi hira, ai an san juna, ya yake kallon rayuwar aure, ya take kallon rayuwar aure, helicopter take so in kawo mata, menene dibaji da alharini take so in kawo mata a gidan. A halin da ƙasar mu ke ciki mun san komai. So in ka ji yarinya ta ɗebo abin da yawa, ko kuma shi yaro ya zamanto ya zo da ƙarya da ƙarairayi. In mutum ya ce zai baka riga ka duba ta jikinsa, kai ka san shi ba kuma ba ne ya zo ma da ƙarairayi. So shine babban abin dubawa, tarihin su waɗannan ɗin da kuma gidan da mutum ya fito. Amma taurari baya cikin tsarin shari'a. Insha Allah.
A wani ya ce, tambaya na biyu shine, malam, wani ya ce wani yana suka akan tsarkin Sayyida Zahra salamu alaiha cewa ba ta haila. Ba ta haila wanda mata suke. To wannan haka wai ba wani matsayi ba ne ko daraja?
To, kisa, idan mutum ya ɗauko kisa, shine zai iya tantance Zahra salamullahi alaiha a ina take. A lokacin akwai mata da yawa a Jaziratul Arab, amma manzo sai ya zaɓi ne Sayyida. So da wannan ne ta sami fifiko. Ya zaɓi Hassanain, da wannan suka sami fifiko. Ya zaɓi Imam Ali, da wannan ne ya sami fifiko. So ko da mutum ya ce ba haka ba, amma waƙi'in lamari, hakikanin lamari, gaskiyan lamari ya bayyanar da haka ɗin, to sai ya zamanto mai hankali ya san inda ya aje shi. Makahon ya rasa ido ai yakan ce mene. To haka idan mutum bai samu daraja irin ta Sayyida ba, bai samu daraja irin na ashabul kisa ba, zai iya karyata. Amma magana haila da sauransu, littattafan tarihi sun tabbata. Fifiko ne aka bata. Allah ta'ala ya nufin ta zamanto huriya insiya, tamkar hurul ini, amma a nan duniyar tamu. Ya zaɓi 'yar manzo, to manzon ne bai kai ba a ba wa 'yarsa wannan koko. So wannan idan nusus na shari'a sun tabbatar, to kai kuma sai dai ya zamanto ka jefa kanka cikin jahilci ko rashin sani, shi yasa kake karyata abu. Tsaftar ta tabbatacce ne, kuma ta zamanto cikin ashabul kisa da manzo ya lulluɓe su da bargo, ya ce haula ahlul baiti. Ta zamanto cikin wannan da Allah ta'ala nufin inna ma yuridu liyuzhiba ankum rijs. Irada ta Allah ce ba ta mutum ba. To shi wancan da bai yadda ba, iradarsa ake jira ba, iradar Ubangijin Zahra ne, kuma ya riga ya nufi. An yaqula lahu kun fayakun, shi mai kun fayakun ya yi nufin ya tsarkake wannan, to shi kenan. Insha Allah. Mu karanta Fatiha mamatan mu, Allah ya musu rahama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wanda suka zo karatu, Allah ya biya dukkanin bukatu, Allah ya ba da lada. Marasa lafiyan mu, Allah ya ba su lafiya. Wanda suke gida suke jinya da wanda suke asibitoci, Allah ya ba su lafiya, Allah ya tashi kafaɗa. ‘Ya'yayenmu, Allah ya ba su tarbiyya ta gari. Ƙasar mu, Allah ya gyara mana. Jihar Bauchi, Allah ya taimaka mana, ya kawar mana duk matsalolin da muke fuskanta. Garin Bauchi ma haka.
Falasɗinawa, Allah Ta'ala ka ba su ƙasarsu, Allah ka nasarta su akan maƙiyansu, Allah ka kawo ƙarshen fitinar sahayina wayannan 'yan mamaya. Allah ka taimaki mujahidai da inda suke masu fafata a tsakanin ɓata da gaskiya, ka nasarta masu gaskiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على.